Godiya ta tabbata ga Allah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake ubangijin halittu gabaki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe, shine mai rayawa kuma ya kashe, kuma saɓawar dare da rana gabaki ɗaya a hannun Allah yake. Shine yake jibintar al'amarin bayi na ƙwarai wayanda suke salihai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Shaida wadda akanta muke rayuwa, akanta za mu mutu, akanta kuma za mu tashi ranar alƙiyama insha Allah. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mai nasiha kuma amintacce, ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi na isar da manzanci ga al'umma, kuma ya yi jihadi a hanyar Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙanin jihadi, har mutuwa ta same shi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi tsarkaka da sahabban shi masu daraja da waɗanda suka biyo hanyar su har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu sani bawa ba shi da wata mafita a rayuwar duniya da lahira da ta wuce jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa lallai a cikin halittar sammai da ƙasai da kuma sassaɓawar dare da wuni da kuma jiragen ruwa da suke yawo a kan teku da abubuwan da suke masu amfani ga mutane, duka wannan, haka kuma ruwan da Allah yake saukarwa daga sama, haka kuma abin da Allah yake tsirarwa daga ƙasa na tsirrai, dukkanin waɗannan al'amura ayoyi ne, abin tunani ne, abin darasi ga waɗanda suke masu hankali daga cikin mutane. Lallai Allah Maɗaukacin sarki ya halicci halittu kuma yana tsara gudanar da halittun kamar yadda ya so, kamar yadda ya ga dama. Da haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan tsari da kuma irin wannan gudanarwar da yake yi mahalittu. Lallai jujjuyawar tsari na shekara da caccanzawar yanayi a shekara aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala wayanda suke tunatar da bayi akan kaɗaitakar Allah mai girma da buwaya. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya kawo zafi, wani lokaci ya kawo sanyi, wani lokaci ya saukar da ruwa, wani lokaci kuma ya ɗauke ruwan. Duka waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da cewa shi kaɗai ne mai gudanarwa kamar yadda shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Zafi da Allah Maɗaukakin sarki yake samarwa a cikin halittu alama ce wadda take tunatar da bawa akan irin zafi na azaba da zafi na wutar jahannama da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala. Haka kuma sanyi da Allah Maɗaukakin sarki yake samarwa a cikin halittu alama ce da take tunatar da bayi irin tsananin sanyi da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa akwai azaba ta tsananin sanyi ta zamharir a cikin wutar jahannama a ranar alƙiyama. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da su, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wuta ta kai kuka wurin Allah Maɗaukakin sarki saboda tsananin zafi da take gasuwa da shi. Take cewa, ya Allah, akala ba'dhi ba'dan, sashi na yana ƙona sashi saboda tsananin zafin da yake ciki.
Ita da kanta tana gasa kanta, tana ƙona kanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa'adhina laha bi nafasain. Sai Allah maɗaukacin sarki yayi ma wuta izini, ya ba ta dama ta rinka yin numfashi guda biyu a cikin shekara, nafasun fi shita wa nafasun fi sayf, numfashi ɗaya a lokacin sanyi, haka kuma numfashi ɗaya a lokacin zafi. To sai manzon Allah ya ce fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-har, shine lokacin da kuke jin tsananin zafi ya yawaita, ya tsananta a cikin al'umma, to wannan numfashi ne daga cikin numfashi na wutar jahannama. Haka kuma lokacin da kuke jin tsananin sanyi ya tsananta, shi ma numfashi ne ɗaya daga cikin numfashi na wutar jahannama. Da haka akwai azabar Allah ta zafi, akwai kuma azabar Allah ta sanyi a wutar jahannama. Kuma wannan tsananin zafi da muke ji a duniya da tsananin sanyi da muke ji a duniya alama ce daga cikin alamomi wadda za su tunatar da mu waɗannan nau'o'in azabar guda biyu. Lallai duk bawa wanda yake da basira, yake da sanin ya kamata, yana sanin me ya kamata ya rinka aikatawa a kowane yanayi ya samu kanshi. Akwai abubuwan da ya kamata mutum ya lizimta a lokacin tsananin zafi, kamar yadda akwai abubuwan da ya kamata mutum ya lizimta a lokacin da ya samu kanshi a lokacin tsananin sanyi. Haka kuma kowane yanayi daga cikin waɗannan yanayin guda biyu akwai irin abin da ran mutum yake da nishaɗuwa zuwa ga aikata shi, akwai abin da yake mai daɗi na aikatawa na ibada a cikin waɗannan lokutan. Akwai ayyukan da mutum ya fi samun nishaɗin aikata su a lokacin zafi, kamar yadda akwai ayyuka da ibada wanda mutum ya fi samun nishaɗin aikata su a lokacin sanyi. Da haka a kowane yanayi akwai shirin da ya kamata ya mutum ya aikata, akwai kuma tattalin da ya kamata bawa ya yi domin fuskantar Allah maɗaukacin sarki da kusancin Allah maɗaukacin sarki a wannan yanayin da kuma wannan lokacin. Magabata na ƙwarai sun kasance suna fuskantar kowane yanayi da irin halin da ya kamata a fuskance shi da shi. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya kasance yana cewa idan lokacin sanyi ya zo, yana cewa maraba da lokacin sanyi. Lokaci ne, ya ce lokaci ne wanda albarkar Allah take sauka a ciki. Saboda me? Ya ce saboda dare yana yin tsawo a wannan lokacin. Za a samu dare ya yi tsawo, sannan za ka samu dama da za ka yi ƙiyamun laili kuma ka yi bacci a cikin shi. Sannan wuni yana yin gajarta, zai zama tsawon wuni ya zama ya yi gajere. Ya ce kuma wannan dama ce ita kuma wanda za ka samu dama da za ka rinƙa yin azumi da rana. Da rana ka yi azumi, wunin ba shi da tsawo, da daddare kuma ka yi ƙiyamun laili, saboda daren yana da tsawo, za ka samu ka yi bacci, sannan kuma za ka samu ka tashi ka yi sallah, bacci kuma ya wadace ka ya ishe ka. Da haka ya ce maraba da lokacin sanyi, yana yin maraba da zuwan wannan lokacin, saboda akwai ibadoji wanda za ka samu dama ka aikata su a wannan yanayin. Haka kuma an rawaito daga Ubaid ibn Umair, Allah ya gafarta mishi, ya kasance yana cewa idan lokacin sanyi ya zo, yana cewa ya kuma abota alƙur'ani, ku tashi ga lokacin ku yayi, dare yayi tsawo, za ku samu damar da za ku yi karatun alƙur'ani na awoyi masu yawa, sannan kuma wuni yayi gajere, za ku samu sauƙi wurin yin azumi a wannan wunin. Ga awoyin sun ragu, sannan kuma gashi babu tsananin zafi wanda zai wahalar da mutum da kishi idan ya kasance yana yin azumi. Da haka ya ce ku tashi ku rinƙa yin azumi da rana, sannan kuma ku lizimci ƙiyamun laili da karatun alƙur'ani da daddare. Haka kuma al-Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad ibn Hanbal sun rawaito hadisi daga Amir ibn Mas'ud al-Jumahi rahimahullahu ta'ala wa radiya an, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance yana cewa azumi a lokacin sanyi wannan ganima ce mai sauƙi bawa yake samu. Da haka mutum zai samu lokaci mai gajere yayi azumi, sannan kuma zai samu sanyi, babu zafi, babu ƙishin ruwa, Wanda zai matsanta mai a wannan lokacin. Da haka mutum ya ribaci wannan damar, ya ribaci wannan yanayin domin ya samu damar da zai yi azumi da rana, ya samu damar da zai yi sallah, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi ƙiyamun laili da daddare. Sannan har ila yau, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mumini ya yi na taka tsantsan a irin wannan lokacin shine ya kare kanshi, kada ya yi sakaci da wannan yanayin har ya zamanto ya samu wani nau'i na ciwo ko cuta ta kama shi, domin sanyi ɗin ciwo ne wanda yake iya shiga jikin mutum, ya yi mai lahani, ya cutar da lafiyar shi, ya cutar da rayuwar shi. Wannan yasa aka rawaito daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, ya kasance ya rubuta ma gwamnonin shi a yau a nau'o a sansani daban-daban na duniya, ya rubuta musu wasiƙa, ya aika musu da saƙo, yana cewa lallai ku sani sanyi, lokacin sanyi ya riga ya shigo. Sannan ku sani shi wannan sanyin abokin gabar ku ne, ma'ana abokin gabar lafiyar ku ne, abu ne wanda zai iya taɓa lafiyar ku, zai iya cutar da ku. Da haka ya ce da haka kowa ya tattali, ya yi shiri domin fuskantar wannan yanayin da kuma wannan lokacin da za a shiga. Ya ce kowa ya nemi abin da zai lulluɓe jikin shi, a samu gashi da fata wanda za a sa wanda sanyi baya iya ratsawa, a nemi kuffi a sa a ƙafafuwa, sannan a nemi jawarib, a nemi safa a sa a ƙafafuwa a lulluɓe, saboda kada sanyi ya samu hanyoyin da zai shiga cikin jikin mutum. Sai Umar yake cewa ku riƙi gashi ko fata ta zama muku ita ce lulluɓi da za ku rinƙa lulluɓe jikinku, haka kuma ta zama ita ce ‘yar ciki. Kafin ku sa kaya, ku sa wata riga mai wadda za ta kare jikinku daga sanyi, sannan ku ɗora riga a kai, sannan kuma ku lulluɓe jikinku da abin da zai hana ku sanyi ya ratsa cikin jikinku. Sai yake cewa domin sanyi da kuka sani abu ne wanda yake abokin gaba mai saurin shiga jikin mutum, yana da saurin ratsa jikin mutum ya keta gaɓoɓin shi da ɓargon jikin shi, sannan kuma ba'idun khurujuhu, yana da wahalar fita. Idan ya fita, in ya shiga da ƙyar ne ake iya fitar da shi daga jikin mutum, sannan kuma yana da sauri, cikin sauri yake ratsa jikin mutum ya shiga. Da haka wannan ita ce wasiyar da Umar radiyallahu anhu ya rubuta, ya aika da ita zuwa ga al'ummomin da suke sansanin duniya wayanda suke ƙarƙashin mulkin shi, da cewa wannan lokacin kowa ya tattali, ya shirya, ya samu abin da zai tsare kanshi daga shigar irin wannan abokin gabar wanda yake lalata lafiyar ɗan adam, ya lalata abin da ya shafi abin da yake ɗauke da shi na jin daɗi da kwanciyar hankali. Lallai kamar yadda mutum ya kamata a irin wannan yanayin da wannan lokacin ya kare kanshi daga shigar wannan nau'in na cututtuka da sanyi, to haka kuma ya kamata ya kare iyalan shi, ya tsare su, musamman ƙananan yara, ya zamanto an ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kansu wurin kare su daga faɗawa cikin haɗarin sanyi, domin babu abin da yake damun su a irin wannan shekarun da wannan yanayin. Za su iya fita a koyaushe, za su iya mu'amala da kowane abu, za su iya shan ruwan sanyi, su yi wanka da ruwan sanyi, wanda kuma wannan a ciwon zai zama ya yi tasiri a jikinsu. To lallai iyaye ya wajaba a kansu sai iyakar iyawarsu wurin tsarewa da kiyayewa da sa ido, ya zama sun san lokutan da 'ya'yansu za su rinka fita daga cikin gida, ya zama sun san lokutan da za su rinka tsare 'ya'yansu a cikin gida saboda gudun faɗawa cikin haɗarin wannan sanyin da kuma cutarwa da zai yi ma rayuwarsu da lafiyarsu. A tsare su, a nema musu abubuwan da za su kare jikinsu, su kare lafiyarsu daga faɗawa daga wannan haɗarin, sannan kuma a tsare su a cikin gida, ya zamanto ba a barinsu suna fita a duk lokacin da suka ga dama in ba da wani uzuri ba, in ba da wata larura ba. Sannan duk wanda yake da dama na ya tsare iyalan shi da 'ya'yan shi, ya nema musu kayan sanyi da abubuwan da za su tsare su daga sanyi, to kuma ya tuna ga waɗanda suke mabukata, ya tuna da waɗanda suke ba su da iyayen da za su tattalar musu irin wannan, ya yi ƙoƙari ya ga cewa A lokacin da yake ƙoƙarin shirya 'ya'yan shi da tsare su, ya yi ƙoƙari ko da aƙalla mutum ɗaya ne ko mutum biyu cikin 'ya'ya waɗanda suke marayu da waɗanda suke talakawa, ya yi ƙoƙarin ya ga ya taimaka ma wasu, ya kula da rayuwarsu a wannan ɓangaren. Idan ba zai iya kaiwa zuwa ga waɗanda suke kwana a titi da cikin daji, waɗanda 'yan ta'adda suka tarwatsa su, da waɗanda suke zama a cikin sansanoni na gudun hijira, waɗanda ba su da gidan ma da ɗakunan da za su zauna, idan ba za ka iya kaiwa zuwa gare su ka taimake su ba, to ka taimaki waɗanda kake tare da su, waɗanda suke maƙwabta da makusanta, waɗanda suke marayu da talakawa, ba za su iya mallakar ma kansu abin da za su tsare kansu daga wannan musiba ta sanyi ba ko wannan jarrabawa ta sanyi, to ka taimaka musu wurin sama musu abin da zai kuɓutar da rayuwarsu, ya ceci rayuwarsu daga irin waɗannan halin da yanayin da suke ciki. Sannan mu sani, kamar yadda kake tsayuwa wurin kuɓutar da 'ya'yanka, ka tsare su daga wannan bala'i na sanyi, ka siya musu kayan sanyi da safa da sauransu, ka samar musu inda za su zauna a ɗakuna, a kulle, a gyara ko'ina, to ka sani cewa akwai abin da ya fi mahimmanci ka tsare su, ka kare su daga gare shi, shine azabar Allah subhanahu wata'ala ranar alƙiyama. Duka wannan kariyar da kake musu, ka sama musu kayan sanyi da tufafi da komai don kada su ɗanɗana azabar sanyi, to ka sani akwai azaba ta azabar Allah wadda take jiran bayi ranar alƙiyama. Ita tafi cancanta ka tsare su, ka tayar da su su yi sallah a lokacin da ya kamata, ka samar musu ilimi wanda ya kamata na addini, ka koyar musu aƙida ingantacciya wadda za su iya haɗuwa da Allah lafiya da ita. Wannan shi ya fi mahimmanci fiye da ka samar musu kayan da za su tsare su daga sanyi. Kowanne yana da nashi, amma wancan shine yafi kowanne muhimmanci, shine abin da Allah ya ɗora maka: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum yawmal qiyama, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Allah ya ce a tsare su daga wuta. Idan ka tsare su daga sanyi ko zafi a nan duniya, to ka yi ƙoƙarin ka tsare su daga sanyi ko zafi na azabar Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama. Lallai a irin wannan lokacin na sanyi, yanayi ne wanda iska take kaɗawa, take bugawa a koyaushe, a kowane yanayi. Sannan mu sani ita iskan nan da take tasowa tana kaɗawa halitta ce ita daga cikin halittun Allah, kuma bata isa ta motsa ba, bata isa ta kaɗa ba sai da izinin Allah, sai da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Da haka rahama ce daga cikin rahama ta Allah, ko kuma ta zama azaba ce daga cikin azaba ta Allah subhanahu wata'ala, wadda Allah yake yin ta ga yadda ya ga dama, ga waɗanda ya ga dama. Da haka ba ta da iko ta kaɗa da kanta, ba kuma ta da iko ta gudanar da kanta. Da haka ba a zagin iska idan ta kaɗa, ba a zagin guguwa idan ta taso, ana mai da al'amarin ne zuwa ga Ubangijinta wanda ya halicce ta kuma ya ba ta ikon ta yi abin da yake so ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa arrihu min rauhillah, ita iska tana daga cikin rahamar Allah ne subhanahu wata'ala. Ta'ti bir rahmati wa ta'ti bil azab. Wani lokaci ta zo da rahama, wani lokaci kuma ta zo ta zama azaba ga bayi. Wani lokaci za ta zo ta zama rahama, iska ta taso, hadari ya haɗu, Allah ya saukar da ruwa ya zama rahama ta sauka. Wani lokaci kuma ta zama azaba, iska ta taso ta halakar da mutane, ko ta lalata musu amfanin gona, ko ta rusa musu gidaje, ko kuma ta yi musu wani abu na ɓanna a cikin dukiyoyinsu ko a lafiyarsu. Wannan duka tana kasancewa ne da rahamar Allah da kuma izinin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sai manzon Allah ya ce idan kun ga iska ta taso, fala tasubbuha, kada ku rinka zaginta, wasalullaha khairaha wasta'idu biha min sharriha. Ku roƙi Allah ya ba ku alkhairin da yake cikin iskar, sannan ku nemi tsarin Allah ya tsare ku daga sharrin da yake cikinta. Da haka ba a zagi, ba a nuna da ɓacin rai da damuwa, ana roƙon Allah ne, ya Allah, alkhairin da yake cikin wannan iskar Allah ka sadar da mu da shi, sharrin da yake cikinta kuma ya Allah ka tsare mu daga shi. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya kasance yana yi. Shi yasa ma kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Aisha, Allah ya da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya kasance idan ya ga iska ta taso yana yin addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da yake cikin wannan iskar da alkhairin da aka aiko ta da shi, sannan kuma ina neman tsarinka, ya Allah, ka tsare ni daga sharrinta da sharrin da yake cikinta da kuma sharrin da aka aiko ta da shi. Wannan ita ce addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya ga iska ta taso, idan ya ga guguwa ta taso, ba zagi da maganganu da abubuwan da ba su dace ba. Haka kuma irin wannan yanayin da irin wannan halin ana samun yawan gobara tana yawaita a cikin mutane. Saboda me? Saboda iska na kaɗawa, duk yadda wuta take komi ƙanƙantarta, iska za ta yi ta hura ta, tana rura ta, nan da nan sai ka ji an ce wuta ta tashi. To a irin wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce mu da yin taka tsantsan da kulawa da duk wani al'amari wanda ya shafi wuta. Wata rana wani gida ya kama da wuta a cikin garin Madina, sai mutanen gidan da wayanda suke zaune a gidan wutar ta kama su gaba ɗaya. Sai aka zo aka faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ga abin da ya faru, gobara ta tashi cikin dare, mutanen da suke cikin gidan sun ƙone. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai wannan wutar da kuke gani abokiyar gabanku ce, don haka idan kuka tashi za ku yi bacci da daddare, ku tabbatar da cewa kun kashe wuta, ba ku bar wani abu na wuta a kunna ba. Da haka kowace irin wuta ce a kashe ta, duk wani abu da aka san an kunna, gawayi ko murhu ko ice, a tabbatar da cewa ba a bar wani abu na wuta a jikin shi ba, an tabbatar da cewa an kashe, domin a irin wannan yanayin ne gobara take tashi, wuta take tashi, mutane suna bacci ba tare da sun sani ba. Sannan a irin wannan yanayin da irin wannan lokacin ana samun yawan zazzaɓi yana yawaita a cikin mutane, saboda yanayin canjin yanayi da kuma tsananin sanyi da yake faruwa, akan sami yawaitar zazzaɓi a cikin al'umma. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa la tasubbul humma, kada ku rinƙa zagin zazzaɓi, cewa wannan tsinannen zazzaɓin ko wannan shegen ciwon ko wannan kaza. Manzon Allah ya ce kada ku rinƙa zagi, kada ku rinƙa zagin zazzaɓi. Domin me yasa ya ce kada a rinƙa zagi? Ya ce domin zazzaɓi yana kakkaɓe zunubi na ɗan adam, kamar yadda ziga-zigi na wuta na maƙeri yake kakkaɓe dattin da yake jikin ƙarfe. Za a sa ƙarfe da datti da tsatsa da komai, amma idan ya sha wuta ya gogu da wuta sai a ciro shi, ya zama duk wannan tsatsar da dattin ya fita. Manzo Allah ya ce to haka zazzaɓi yake yi ma jikin ɗan adam idan ya kama shi. Da haka ya hana mu akan mu rinƙa zagin zazzaɓi a kowane lokaci, musamman kuma a irin wannan lokacin da zazzaɓin yake yawaita a cikin al'umma. Haka kuma daga cikin abubuwan da manzon Allah ya kwaɗaitar da mu a irin wannan yanayin da wannan lokacin na sanyi shine kyautata alwala, domin da yawa wani saboda sanyi baya iya tsayawa ya kyautata alwala, yayi alwalar da ta kamata, sai yayi alwala yana barin lum'a a jikin alwalar shi. To wannan yana da haɗari, domin alwalar da aka yi ta ba tare da an game ko ina daga cikin gaɓoɓin alwala da ruwa ba, to wannan alwalar babu ita. Da haka manzon Allah ya kwaɗaitar da mu akan kyautata alwala a lokutan da ba ma so ruwa ya taɓa mu. Manzon Allah ya faɗa mana cewa kuna so in faɗa muku ayyukan da suke sa Allah ya kankare zunuban bawa, ya ɗaga darajar shi a wurin Allah subhanahu wata'ala? Sai sahabbai suka ce eh ya Rasulullah, muna so a faɗa mana wannan aikin. Sai manzon Allah ya lissafa ayyukan, daga ciki ya ce isbaghul wudu'i fil makari, shine mutum ya kyautata alwala a lokacin da baya so, yana jin sanyi amma ya tsaya yayi alwala mai kyau, ba sanyin ba zai sa shi yayi alwala mara kyau ba. Sannan idan mutum yana da dama yayi da ruwa wanda yake na ɗumi, wanda zai sa ya samu damar da zai kyautata alwala, to wannan shine yafi. Dan haka ana buƙatar mutum ya tsaya ya kula da tsarkin shi Ya kula da alwalar shi da wankan shi, musamman a irin wannan lokacin, kada sanyi ya sa ya yi abin da yake ya saba ma shari'a, zai yi abin da ibadar shi ba za ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka mu tsaya mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala a kowane yanayi, mu kuma ribaci halin da muke ciki da yanayin da muke ciki na yanayin lokaci, mu yi azumi da rana, sannan mu yi sallah, mu yi ibada, mu yi karatun Alƙur'ani da daddare, saboda tsawon lokaci da muke da shi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki ya zama albarka da alkhairi gare mu duniya da lahira. Allah maɗaukacin sarki ya kare mu daga duk wasu cututtuka da musibu da bala'o'i da suke samun al'umma a irin wannan yanayin, ya tsare mu, ya kiyaye mu. Allah maɗaukacin sarki ya saukar mana da albarkar da take cikin wannan yanayin, ya kare mu daga duk wata fitina da musiba da take cikin shi. Halin da muke ciki na tsaro da rashin zaman lafiya, Allah maɗaukacin sarki muna roƙonka ka yaye mana wannan halin, ka yaye mana waɗannan bala'o'in da musibu da suke damun mu, wayanda suke cikin hali na ƙaƙanikaye da bala'o'i da musibu. Allah maɗaukacin sarki ka san su, Allah ka yaye musu, ka kuɓutar da su daga halin da suke ciki. Wayanda kuma suke maƙarƙashiya akan zaman lafiya na al'ummar mu, ya Allah maɗaukacin sarki ka san su kuma ka san abin da ya cancance su. Allah maɗaukacin sarki ka yi mana maganin su, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabanninmu, Allah maɗaukacin sarki ka shiryar da su, ka ɗora su a hanya madaidaiciya, ka ba su ikon aikata aiki na daidai, ka kuma hana su aikata abin da yake kuskure da abin da yake ba zai amfani al'umma ba a duniya da lahira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فسبحان من سبحت المخلوقات بحمده فملأ الأكوان بتحميده، وأفصحت الكائنات بالشهادة بوحدانيته فوضحت توحيده سبحانه. يسبحه النبات جمعه وفريده، والشجر عتيقه وجديده، ويمجده رهبان الطيور في صوامع الأشجار، فيطرب السامع تمجيده. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده. عباد الله، إن فصول السنة تذكر بالآخرة، فشدة حر الصيف يذكر بحر جهنم وهو من سمومها، وشدة برد الشتاء يذكر بزمهرير جهنم وهو من زمهريرها. قال عليه الصلاة والسلام: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب، أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
وما يشعر به الناس من شدة البرد باختلاف مناطقهم هو نفس من أنفاس جهنم. أيها المسلمون، إن المؤمن المتبصر يعرف لكل زمن وظيفته، وأن من الأزمان ما تسهل فيها بعض الأعمال وتقوى فيها النفوس، فهو آخذ بزمام نفسه يوردها مواطن الفضل ويستغل وقت نشاطها وإقبالها. وهكذا كان حال السلف رحمهم الله. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: مرحبا بالشتاء، تنزل فيه البركة ويطول فيه الليل للقيام، ويقصر فيه النهار للصيام. وكان عبيد بن عمير رحمه الله يقول إذا جاء الشتاء: يا أهل القرآن، طال ليلكم لقراءتكم، وقصر النهار لصيامكم، فصوموا وقوموا. وأخرج الإمام أحمد والترمذي عن عامر بن مسعود الجمحي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرة، يحيي ويميت، وله اختلاف الليل والنهار، وهو يتولى الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة بها نحيا وبها نموت وعليها نبعث يوم الدين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الناصح الأمين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كتب إلى عماله وولاته: إن الشتاء قد حضر وهو عدو لكم، فتأهبوا له أهبته من الصوف والخفاف والجوارب، واتخذوا الصوف شعارا ودثارا، فإن البرد عدو سريع دخوله بعيد خروجه. انتهى كلامه رحمه الله. فمن كان حريصا على وقاية نفسه وأهله برد الشتاء بشراء الملابس ونحوها، فليكن حريصا من باب أولى على وقايتهم من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولا تنسى اليتامى والمساكين ممن لا يجدون ما يقون به برد الشتاء. أيها المسلمون، تكثر الريح في الشتاء، وهي مخلوقة مأمورة مسخرة لما خلقت له من رحمة أو عذاب. يقول عليه الصلاة والسلام: إن الريح من روح الله، تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب، فإذا رأيتموها فلا تسبوها، وسلوا الله خيرها واستعيذوا به من شرها. أخرجه الإمام أحمد وأبو داود عن أبي هريرة رضي الله عنه. وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. ويكثر كذلك الحريق في الشتاء وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالحيطة من ذلك، لما في الصحيحين عن أبي موسى رضي الله عنه قال: احترق بيت بالمدينة على أهله، فحدث بشأنهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن هذه النار إنما هي عدو, عدو لكم، فإذا نمتم فأطفئوها عنكم. وفي الشتاء عباد الله تكثر الحمى، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن سبها، حيث قال عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا الحمى فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا ووفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وأمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.